Ni'imatullah kashi na 10. Bayan ta gama ci ne ta tattara ta share wurin, ta kai ta banɗaki ta wanke mata hannunta. A littafi na 9 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 10, Ni'imatullah kenan fa. Ta fito da ita ne ta shiga inda ta tarar da ita, ita ma ta je ta bata komai ta koma dan wanka. Tana fitowa ta duba ta ga agogo ƙarfe 1:30, riga ta sa sannan ta shimfiɗa darduma ta yi sallah. Tana cikin sallah Hajiya Mariya ta zo kusa da ita ta fara ita ma yadda ta ga Ni'ima na yi ita ma ta yi. Tana idarwa ta ce, jira ni bara in je in ci abinci yanzu zan dawo. Tana sauka daga wurin ta hango Aslim a zaune ya gama cin abinci sai ƙasusuwa da plate kawai da juice ɗin da yake sha. Da gudu ta sauka ta ce, ba dai abincin da na dafa ka ci ba. Ya murmushi yana ɗaga mata gira ya ce, wow baby, ashe kina so na. Na hana ki fita kuma kin ji magana ta, sannan na dawo cin abinci na tarar da abinci mai rai da lafiya mai daɗi haka. A fusace Ni'ima ta ce, wani shegen ne ya faɗa maka kai na yawa girki? Wallahi sai ka biya ni abinci na, ni ba yar iska ba ce da zan ma girki. Ya murmushi ya ce, baby, ai abinci sai dai wani domin da daɗi daɗi ne ya ɗebe ni na cinye shi duka. Ni'ima tamkar za ta yi kuka ta buɗe kula ta ga wayan dama ɗan kaɗan ne. Kallo ta yi masa ta ce, ka cinye, ni ne na ce maka ka cinye ko kuma kai na yawa girki? Ni gaskiya sai ka yi aman abinci na, tun safe ban ci komai ba. Ya yi dariya zai yi magana sai ga momi ta shigo, yana ganin ta ya gaishe ta, fuska a ɗaure ta ce, wai ma tukunna Muhammad, na ce wannan baƙuwar da kuka yi mahaukaciyar ina ne da ba ta da tausayi, ba ta san mara lafiya ba, wai akan Mariya ne ta mata ɓarna ɗazu ta rufe ta da duka, ko tausayi babu. Da na yi magana ne ta ja ta ɗaki ta kulle ta, ban dai yi magana ba don ban sanya kuke da mijin nata ba da har za ta zaƙe haka, shi yasa ban fiye bari Mariya ta fita ba saboda ire-iren haka. Wanka na shiga na fito ban sani ba. Kallon Ni'ima da ta sake baki kawai yayi, rai a ɓace ce, akan me zaki da ke ta dan baki da tarbiyya? Ni'ima ta ce, ƙarya matan nan ta yi, munafuka ce, ni fa jin ihu na katse ta. Momi ta yi ta fashe da kuka ta ce, kana ji ko babu irin zagin da bata yi mini ba, shi yasa na ƙyale ta, kuma na faɗa mata ni mahaifiyarka ce, amma haka yarinyar nan ta kulle ido ta mini rashin kunya. Ni'ima za ta yi magana ya daka mata tsawa ce, rashin kunyar ki ya tsaya a kaina, idan kika kuskura kika zagi mahaifiyata. Ni'ima ta ce, wallahi in bata kama girmanta ba sai na zage ta munna. Wanka mata marin da ya ne yasa ta katse maganar ta, sakamakon marin ya shige ta har wasu taurari ta gani. Kar ki ƙara, in kika ƙara zaginta zan baki mamaki. Maza ba ta haƙuri. Ni'ima da take dafe da kumatunta wadda har ya tashi ta ce, ba zan ba ta haƙuri ba ko kashe ni za ka yi. Tana magana ta shige kicin ta zauna tana kuka, ga haushin abincin da ya cinye, ga sharrin da aka mata. Bata taɓa jin abu ya tsaya mata a rai irin wannan ba. Momi ta ce, shikenan, ko za ka je ka ɗauko mini ita? Ya yi mamaki da ya shiga ɗaki ya ga Umma kwance cikin kwanciyar hankali, duk da ya ga yatsu a fuskanta bai hana shi ganin sauyin da ya gani a tattare da ita ba. Beri ne take, tana ganin shi ta miƙe ta rungume shi, labari take son bashi amma ta kasa. Kama hannun shi ta yi ta kai shi toilet, tana so ta ce masa an mata wanka bai gane ba. Suna fitowa suka ga Hajiya ta shigo, ta kama hannunta ta ce lokacin shan magani yayi. Da rashin walwala ya ce domin ya ce to domin ya ga yanayin Umma baya so ta zo inda take, haka ya bar gidan ya koma ofis rai a ɓace bai san dalili ba. Momi na fita kuwa ta hango Ni'ima ta haɗa kai da gwiwa ta yi murmushi ta ƙariso inda take. To shi kenan, wai me kuke tunani zai faru ne? Ni'imatullah kenan kashi na 10.
To da kyau su Ni'imatu manya, ya aka yi ne Ni'imatu, kuka kike yi ne? Ni'ima ta ɗago kai ta kalle ta. Momi ta ce, wannan fa kaɗan kika gani daga cikin jan kunnen da zan yi miki akan ko da wasa kar ki ƙara shiga lamarina, idan ko kika shiga zan baki mugun mamaki matuƙa, wannan jan kunne ne na farko. Ni'ima ta ce, da Allah in tambaye ki mana Hajiya, kin taɓa sani na ko da a hanya ne da zaki mini sharri har ki sa mijina ya mare ni? Momi ta yi murmushi ta ce, na fi ki sanin mijin naki ne, don haka ki gaggawan fita daga lamarina, ki cire hannunki da shiga shishigi akan al'amarin da bai shafe ki ba, ki abin da ya kawo ki gidan nan ki tafi. Umma ta fisge hannunta ta koma bayan Ni'ima ta ɓuya. Ni'ima ta ce, to ina so ki sani kuma ki ƙara sani, kin yi da mai rai ba matacciya ba, kin yi da yar halak ba shegiya ba. Wallahi Hajiya tun da kika sa ni kuka ban miki komai ba, to daga yau sai na zame miki masifa da bala'i, sai kin yi nadamar sanin Ni'ima Hajiya, sai na ɗanɗana miki kuɗarki, sai na sa ɗanki ya tsane ki.
Sai na fito masa da asalin kulonki, sai na sa ya ji dama ke ba ke kika haife shi ba. Hajiya, sai na sa kin zamo a bar kwatance ga masu hali irin naki. Haƙiƙa kin yi kuskure, kin yi kuskure na cewar kin yi da ni. Zargin da kuma nake miki ya tabbata gaskiya, kuma sai na kuɓutar da wannan baiwar Allah daga hannunki in an yi duniya dan manzon Allah. Hajiya ta kalle ta tace, ke yarinya. Kan ta ƙarisa rufe baki ne mata daka mata wani firgitaccen tsawa tare da cewa, sauƙi muryar ki ƙasa kafin na yanke miki harshe a gabana. Munafukai irin ki da kuma makirai irin ki ba su tasiri, domin zan iya mantawa da shekarun ki nan lakaɗa miki shegen dukan da sai an kwashe ki a wulbaro. Hajiya ta ɗaga hannu za ta kai mata mari, Ni'ima ta carke hannun nan tare da cewa, wadda suka isa da ni su ne kaɗai suke taɓa ni, kuma su taɓa wannan fuska mai daraja, ba jaka irin ki ba. Momi ta ce, ina mahaifiyar mijinki kike ce min jaka? Ni'ima ta ce, to sai me? Inda dai kin riƙe girmanki da ba a yi ga haka ba. Momi ta ce, maganganunki za ki koya mini hankali kika ce ko? Nan da lokaci kaɗan ne kuma zan koya miki hankali in baki koya mini ba. Na yi alkawari sai na yi sanadiyar mutuwarki, zan nuna miki ni ce queen ɗin gidan nan, sai abin da na faɗa. Ni'ima ta kama hannun Momi ta matse da ƙarfi tare da cewa, challenging accepted, ni da ke mun ƙulla wannan wasa. In ɗanki wawa ne bai san kowace irin mace ba, to ni kallo kallo ɗaya na yi wa ƙwayar idanunki in na gano ke ɗin wace irin mace ce ke, kuma zan gyara miki zama, zan sauke ki daga wannan muƙamin da kike takama kina da shi. Momi ta fisge hannunta za ta kama na Umma, Ni'ima ta ture ta tace, ba ki isa ki tafi da ita ba. Momi ta ja Umma da ƙarfi, dariya Ni'ima ta yi ta ce, sha sha sha, zan bar ki ki tafi da ita na yau, da zaran na ɗauke ta zan ɗauke ta baki ɗaya. Tana gama magana ta shige kicin ta turo ƙofa da ƙarfi. Hajiya ta firgita, dariya ta yi ta ce, yaro man kaza, yaro dai yaro, yaro yaro dai yaro ne. Kin san ni wace ce? Da kin san ni wace ce ba za ki shiga gona ta ba. Ni'ima na shiga ta ga Fatima a zaune tana latsa waya har ta haura, sai kuma ta dawo ta zauna a kusa da Fatima ta ce, wai baki ji hayaniyan da muke yi a ɗazu ba ne na ga baki fito ba? Fatima ta ce, na ji mana sama sama, baccin wahala ne ya ɗauke ni, ina jin filin kuma kin ƙi ki kula ni. Ni'ima ta murmushi ta ce, to ke komai naki ne ai sai a hankali, kuma komai a hankali ake bi, shi yasa sai na tabbatar da kina so na tukun kafin na yarda da ke. Fatima ta ce, to yanzu me zan yi ki yarda da ni? Ta ce, zan baki jarabawa ne na wata ɗaya, idan har kika ci zan amince da ke. Ta ce, faɗi jarabawan na ji. Ta ce, so nake ki kira Aslim ki faɗa masa abin da zan faɗa miki a yanzu. Ta ce, in dai wannan ne na ji, faɗa mini. Ni'ima ta ce, ki kira shi ki ce masa, in ce mai ba ni, ki faɗa masa gaskiya, ba ni na da ki Umma ba, Hajiya ce ta mata wannan doka, ni dai haƙuri na bayar na ɗauko ta na kawo ta nan na mata wanka, shine ta mani wannan shari. Fatima ta yi shiru tana tunani. Ni'ima ta ce, bara ma bari to, tunda dai ba za ki iya ba. Fatima ta ce, da gaske za ki yadda mu yi idan har na kira shi? Ni'ima ta ce, sai kin ci jarabawa. Take kuwa Fatima ta sa waya ta kira shi ta tsara mishi zance ba kaɗan kaɗan ba. Ka zalunci yarinya, banda abinka Aslim, tun kafin fa ka auro yarinyar nan ake dukan Mariya a gidan nan, kana gani a jikinta kuma ka sani har likita na dukanta, ka ɗauki maganar Hajiya ka ƙi barin yarinya ta yi maka bayani. A gabana aka yi komai, ni dai ban fito ba ne domin ba na son na ƙaryata ta, amma ni kaina na yi mamaki inda ta juya wannan magana. Ya ce, shikenan, na gode. Yana yankewa Fatima ta ce, na yi yadda kika ce Ni'ima. Hararanta ta yi ta ce, farkon jarabawar kenan, ki ci gaba da biyayya. Tana gama magana ta haura, tana zuwa ta jinginu da gado. Momi ta jinginu da gado, Momi na bata mamaki me ta mata, me ke faruwa a gidan nan. Momi ta san ita matar Aslim ne take ɓoyewa, but why? To gaskiya da matsala, zan yi finding out. Kwata-kwata bana jin yunwa. Tunowa ta yi da marin da Aslim ya mata, ta fashe da kuka. Sallah ne ya tada ta, da jiki ba ƙwari ta zo ta yi sallah ta dawo ta zauna. Da misalin ƙarfe 5 tana zaune a bakin gado ta kunna TV, amma babu walwala a fuskanta. Inda ya shigo ko kallon inda take bai yi ba, wai inda yake bata kalla ba. Shi kuma kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai abinsa ya yi wani gefe, ya ajiye jaka gefen miro, ya fara cire necktie ɗin shi. Bata kula shi ba, yanayin da ya ganta ne kawai ya fahimci lallai bata ci abinci ba. Satar kallon ta yake, ce, ki tashi mana, ko Indomie ne ki dafa mana.
Ko kallon shi bata yi ba, ya shige toilet ya wanka ya fito ya zauna. Ya ce, "Da ke nake magana, kin yi shiru." Tashi ta yi ta ce, "Ni fa gidanmu zan tafi, na yi kewar ummi na." Ya ɓata rai ya ce, "Ba za ki je gida da yammacin nan ba, ta ya za a yi ki fita yanzu? Ba ki da hankali ne?" Ganin ta ta kwanta ta fashe da kuka ne yasa ya tashi ya fita zuwa ɓangaren Momi. Tun daga ƙofa yake jin Momi na dukan Mariya, domin kuwa ta ƙi shan magani. Tsayawa ya yi kai na wani lokaci kan ya shige ciki. Da sauri Momi ta saki Mariya ta zauna, kallon tuhuma ya mata, inda ta zo ta rungume shi jiki na rawa. Ya zauna, bayan sun gaisa ya ce, "Momi, bana jin daɗin abin da kike yi, kuma ban ji daɗin abin da kika yi ɗazu ba. Kin sa na da ki ƴar mutane a banza. Me yasa kike dukan Anti Mariya, kika ce Ni'ima ce ta dake ta?" Za ta yi magana ya katse ta ce, "Momi, idan kin gaji da jinyar ta, ki mai da ita ƙauye mana, ai ba dole ba ne. Wannan muguntar da kike mata bai yi ba, kina ɓata ladanki ne." Bai jira cewar ta bai kama hannun Umma suka fice. Har ɗaki ya kai ta, tana hango Ni'ima ta fara tafi da dariya. Ni'ima ta ɗago ta kalle su. Umma na ganin hawaye a idon Ni'ima ta kalle shi, kan ta je da gudu ta rungume Ni'ima ta ce, "Umma, ƙara dukan ki ta yi ko?" Kama hannunta ta yi suka sauko kicin. Ni'ima ta dafa musu Indomie ta suka ci a tare, babu kyama ko wani waye. Umma da hannu biyu take ci a haka dai Ni'ima bata damu har suka cinye. Ya sauko ya zauna a dining ya ce, "Ina abinci na?" Bata masa magana ba ta haura. Ya bi ta da kallo, kama hannun Umma ya maida ta ɗakinta ya kwantar da ita ya fito. Yana komawa kuwa ɗaki daidai lokacin da Ni'ima ta fito daga toilet ta ɗauro alwala. Wai wannan wani irin salon wulaƙanci ne? Darduma ta ɗauka za ta shimfiɗa ya ƙwace ya ce, "Kin fara kai ni bango ba, wannan renin hankali ne. Ki yi sallah da Allah, ki je ki dafa min abin da zan ci." Ji yayi ta ce, "Ni ba zan yi ba." Ya ce, "Ni kike faɗawa ba za ki ba?" A fusace ta ce, "To kai ɗin waye? Kai ɗin waye da ba zan ce maka ba zan yi ba? Ni ba baiwa ba ce. Don haka a da na yi, amma yanzu ban ga dama ba, ba zan yi ba. Kuma gaskiya next time in ka ƙara ɗaga hannunka ka mare ni, to fa gaskiya zan iya ramawa ko a gaban mutane ne. Na maka kara na yau, amma gaba ba zan yi ba, don in ka ƙara zan baka mamaki. Maganar abinci, idan matarka ba za ta shiga kicin ta dafa maka ba, to gaskiya sai dai ka ɗauko mai aiki ko kuma ka ci gaba da cin take away kamar yadda ka saba, amma kar ka ƙara shiga harkata, domin bana da haɗi da kai. In kuma ka ci gaba da matsa mini, zan bar maka gidanka, tunda ba a dole. In baka so na yadda baka so na, ni ma fa bana son ka." Yayi shiru, zuciyar shi na bugawa. Darduma ta ɗauka ta shimfiɗa ta tada sallah. Gajiya yayi da tsayuwa, shi ma ya fita masallaci ya tafi. Sai bayan isha'i ya dawo ta kwanta, ya kasa taɓuka komai. Kwai ya je ya soya kawai ya haɗa da ti, ya zo ya tura ƙofa ya je shi a rufe. Da ƙarfin tsiya yake bugun ƙofa ya ce, "Ki tashi ki buɗe ƙofar nan fa, kar ranki ya ɓaci." Ta yi banza da shi, ya gaji ya bar wurin, sai ƙofa ya koma ɗakin shi ya kwanta. Fatima da take jin su taɓe baki kawai ta ce, "Jarababbin banza." Ji yake kamar ya je ɗakin Fatima ya kwanta, amma bai san me yasa zuciyar shi ke hasko masa Ni'ima ba. Ya ja tsaki, tunowa da ya da Fatima ta ce ta ba su wata 3 kafin ta fara raba kwana ne yasa haka. A wannan ranar dai a haka ya kwana babu baccin kirki sai juye-juye. Sallan asuba ne ya tada shi, inda ya je ya sallah ya dawo. Yana zuwa ya taɓa ƙofar ɗakin Fatima ya je shi a buɗe. Ajiyar zuciya ya sauke, inda ya shige ciki ba ta ciki. Ya sake dubawa toilet, ba ta ciki. Motsin da ya je a kicin ne yasa ya je ya shige, ya rungume ta ta baya. Juyowa ta yi ta ce, "Me kake haka ne?" Ya kankame ta ce, "I'm so sorry." Kai, ɗakin Ni'ima nake so in ce na je muku Fatima. To ɗakin Ni'ima, inda ya tarar da ita a kicin, ya rungume ta ta baya yake cewa, "Idan maganar da na miki jiya ne ta ɓata miki rai, ki haƙuri please." Ture shi take son yi amma ta kasa saboda ya ƙanƙame ta. A fusace ta ce, "Ka cika ni mana, bana son ka, bana so kana taɓa ni." Ya ce, "Babu ruwan faɗan mu da taɓa junar mu ko kuma taɓa jiki. Faɗan mu daban, taɓa jiki daban." Ta yi tsaki ta janye jikinta haɗi da juya Indomie ta sa cokali ɗaya, ce, "Biyu za ki sa." Kanta ya magana ya ɗauki wani cokali ya bi ta. Duk inda ta so ta hana shi ci sai da ya ci kuwa, sannan ya kama hannunta ya kai ta ɗaki ya ce, "Oya, mu koma bacci." Tana ta ce, "Ni ba na jin bacci, shirin aiki zan yi." Ce, "In mun gama magana." Wai Ina ce mun gama magana akan batun aikin nan. Ta ce, "A'a, ka fara winning na challenging tukunna, sai na ga abin yi. Kar ka manta yau kwana 2 kenan." Ya ce, "Ba dai kin ce idan na ci komai na ce ki zaki ba?" Ta ce, "Eh." "Ni ma idan na ci komai na ce ka yi za ka yi?" Ya ce, "Eh." Ya tashi ya dawo kusa da ita, ya jawo ta jikin shi. Kokuwa take da shi amma ya riƙe ta gama, ya haɗa bakin su lokacin da ya fara kissing ɗinta san ran shi. Sai da ya gaji san ran shi ya bar ta, ya ce, "Zan baki mamaki." Tsaki ta ta shige toilet. Ya ce, "Na raka ki ne?" Yana faɗan haka ta banko ƙofa, ya yi dariya koma kwanta. Da misalin 8:30 ta isa ofis inda ta fara duk wani aikin da ya kamata ta yi. Shi ko 10:30 ya shigo. Da lokacin 11:30 Fahad ya zo ofis. Haɗa rai ya yi murmushi ya ce, "Haƙuri na zo na baka." Ya ce, "Kar ka ƙara yi min wasa irin wannan." Fahad ya ce, "Ok, ya su madam mai mata biyu?" Ya murmushi ya ce, "Ko kai mai mata ɗaya ka fi ni jin daɗi. Ita Fatima dama ba mata ba wife material ba ce. Ita kuma ta biyun ɗin sai da ta lasa min zuma a baki sannan ta yada ni. Yanzu abincin ma ba samu nake in ci ba. Fahad, rabon da in kwanta da mace na fi wata da wasu kwanaki." Ya zaro ido ya ce, "Ita amaryar fa?" Ya ce, "Ai ita banda fitina da ruwan masifa babu abin da ta iya, amma da farko baka ga abin da take min ba. Cewa take yi na auro wadda idon ta buɗe, yanzu zero, wai ta daina sona. Ka ji renin hankali." Fahad ya ce, "Kai son ta kake?" Ya mutsa fuska ya ce, "So kuma?" Fahad ya ce, "A cikin su to da Fatima da Ni'ima, wacce ce ka fi jin daɗin kasancewa da ita?" Ya ce, "Ni'ima, of course, Ni'ima ne na fi jin daɗin kasancewa da ita." Ya murmushi. Aslim, yanzu fa wai sai na ci wani challenging da muka yi da ita before I sleep with my own wife. Dariya Fahad ya ce, "Challenging me kuma?" Take ba shi labari. Ya ce, "Yanzu ya za ka yi kenan?" Ya ce, "Ni dai sai na yi winning na challenging nan tukunna." Fahad ya miƙe ya ce, "To Allah ya bada sa'a, ni na wuce." Amma ya ɗauki aniyar sai ya nemo Ni'ima sun yi magana. Yau ko yana tashi a ofis ya ce, "Za ni je gidanku in gaida Daddy, mun yi kwana 2." Fahad ya ce, "To shikenan, ai ka guje mu ne." Ce, "Zan zo." Da misalin ƙarfe 4:30 Ishak ya bar ofis. Shagon Zai ta je bayan ta canza shiga. Zai ta kalle ta ta ce, "Challenging ɗinki fa kika ce, to in yayi winning ɗinki fa?" Ni'ima ta ce, "Ba ma zan bari yayi winning ba." Zai ta ce, "Allah dai ya sa baki yi kuskuren accepting na wannan challenging ɗin ba, tsoro na fa ki samu ciki." Ni'ima ta ce, "Kar ki damu, zan kula." A gaban shagon Ni'ima ta tare keke napep sai gida. Ta yi mamakin ganin ta riga shi shiga ɗaki, don tuɓe tufafin jikinta kawai ta yi, ta riga ta cire tun a shagon su Zai, inda ta gama komai ta fara haɗa girkin kuskus. Tana dining tana ci sai gashi ya shigo. Satar kallon ta yayi ya ajiye jaka a kujera. Fatima ta shigo ita ma, alamun unguwa ta je. Rungume shi ta yi. Ya saci kallon Ni'ima ya ga ta ɗauke kai, ya yi murmushi. Fatima ta ce, "Baby, sannu da dawowa." Murmushi yayi ya kama hannunta ya mata kiss. Satar kallon Ni'ima yayi ya ga idon su ya haɗu, ta kau da kai. Ya ce, "Baby, da alamu kin gaji, kin gaji sosai ko baby?" Zama dai ta ce, "Wallahi yau mun sha harka." Ni'ima ta harare shi, duk yana kallon ta a sace ya zauna ya ce, "Na gaji dama matuƙa, da zan samu ‘yar albarkan da za ta min tausa da girki da na gode mata." Fatima ta miƙe ta ce, "Baby, ni ma a gajiye nake, bara na je na huta." Ni'ima kuwa kasa ci gaba da cin abincinta ta yi, ta miƙe kawai ta maida kicin saɓani saboda ɓacin ran da take ciki. Ta mance ma da wadda ta ɓoye a kula in za ta ci an jima ba ta ɓoye shi ba. Yana ganin ta haura sama ya bi bayanta da murmushi. Da sallama ya shige ɗakin ɗin, amma bata amsa ba sai ma tsaki da ta ja. A gajiye yake ya ajiye jaka ya ce, "Ya kai ne baby na, what is wrong with you? Me ke damun ki?" Ya ƙara magana da kai hannun shi zai taɓa ta. A fusace ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka. Ka je ka gama ƙazantanka da wasu mata sannan ka zo ka taɓa ni. Ina so ka sani ni ina da ƙyanƙyami, ba zai taɓa yiwuwa ka taɓa ƙazamai ka taɓa ni ba." Ehe. Murmushin jin daɗi ya ce, "Waye kuma ƙazamai? Ba dai Fatima ba? Baby, dole fa ki accepting ɗin Fatima matsayin matata domin za ku yi sharing na abu ɗaya." A fusace ta ce, "Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba zan taɓa bari ka taɓa ni ba, don ba zai yiwu ka je ka Ka haɗa jikinka da datti da ita da datti, ka zo kuma ni ma ka haɗa da ni ba, neman ma ka kwaso cuta ka sa mini. Baby, ai ana wankewa, ba wai daga can in nayi kawai tare dan zo in saka a naki ba tare da na wanke ba ne. Ko yanzu in kika ce in je in wanke, sai in je in wanke. Ko ma ki zo ki wanke min da kanki, in za ki bani haƙƙina zan amince. A fusace ta ce, "Kai, uban wa za a yi wa tsome? Allah ya kiyaye, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka je can ka gama tsomawa sannan ni ma ka zo ka tsoma a nawa, gaskiya ba zai yiwu ba." Bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba, wani haushi ne ya ɗebe ta, ta fashe da kuka ta ce, "Ni wallahi Allah ma ya isa tsakanina da kai. Tun farko ma da na san kana da mata ma da ba zan aure ka ba." Jawo ta yayi jikin shi yana lallashinta, ta lafe tana ajiyar zuciya, ya ce, "To sai haƙuri, ai tsome dai kan ya riga ya zamo dole tun da dai ku biyu ne." Take ta ture shi ta koma ta haye gado. Tsintar kan shi ya cikin farin ciki ya je ya cinye kuskus ɗin nan ta sai ƙoshi. Ita kuwa bata sauko ba. Yana gama tafi masallaci, sai bayan isha'i ya dawo ya kulle ƙofa, yana murɗawa ya ji ƙofar ta a buɗe. Ya ganta ta yi shimfiɗa a ƙasa, ya san ba bacci take ba, limshe ido kawai ya ce, "Kin yi bacci ne?" Ya ji shiru. Ya tuɓe jallabiyar shi, a ran shi yana jin wani yanayi, ya ce, "Kwana 2 fa kenan. Kada fa yarinyar nan ta yi winning ba, bari dai na bari ta yi nisa da bacci." Yana kwanciya kuwa bacci ya kwashe shi. Bai farka ba sai ƙarfe 2. Ya zare ido ya duba agogo, ya ga time ya tafi, ya ce, "Perfect, yanzu dai na san ba za ta iya kokuwa da ni ba." A hankali ya tashi ya sauka ya kwanta a bayanta. Ya kai hannu zai taɓa ta, ji ta ce, "Ido na biyu kar nake kallon ka." Ya ja tsaki ce, "So what dan idon ki biyu?" Ta ce, "Na faɗa maka fa ka yi using na wani plan ɗin, amma wannan kam ka yi failing don ba zai aiki ba." Ya jawo ta ya matse ta suka fara kokuwa, duk da ya yi nasarar cire mata riganta da sauran, amma dai wandon ranar da ta sa yana nan a jikinta. Haka suka ta kokuwa har suka gaji ya barta. Ta miƙe tana numfashi haɗi da dariyan da take masa, ta ce, "Kar nake kallon ka malam, ka sake wani plan." Ya ja tsaki ya naushi iska. Ita kuwa bayan ya gama ne nutsuwa kawai ta wuce kicin, wayo banɗaki, ta ɗauro alwala ta fara sallah tana roƙon Allah. Tsaki kawai ta yi ta tada sallah ta yi nafila da asuba. Yana dawowa daga masallaci ya ganta, ya koma gado ya haye ya jawo ta ya rungume ta, tana jin shi ta masa shiru. "Dan Allah baby, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki bari kaɗan zan yi, kin ji?" Murmushi ne ya suɓuce mata, ta gimtse murmushin ɗin. A fusace ce, "Ki bani mana ko na yi miki Allah ya isa wallahi. Ya za a yi na biya sadaki kuma na wahala?" Ta tashi kawai ta ce, "To bara na yi shiri tukunna kar na makara." Kwana 3 a cikin kwanaki 5 da aka yi. A falo ta gama komai nata, inda ta haɗa shayinta mai matuƙar kyau da ƙoyi da ta soya ta sha, ta koma ɗaki ta tarar da shi ya limshe ido a kwance. Ta yi dariya ta ce, "Da ni ne kai da na daɗe da accepting na faɗuwa. Kai sani ba ba za ka yi winning na challenging nan ba." Ya buɗe ido ya ce, "Shikenan, ni kuwa ne zan yi winning, ki tsaya ki gani, wait and see." Ta ce, "Good luck then." Ta ce, "Na gode da addu'ar ki." Ta yi shiru ta ɗauki jaka ta ce, "Ni na wuce, sai na dawo." Za ta fita ce, A ina kike aiki ne?" Ta juyo ta ce, "Ina ruwanka?" Ya ce, "To bara na yi winning challenging nan, za ki sha mamaki." Wucewa ta yi ta bar shi. Sai ƙarfe 11:30 ya tashi ya shirya. Baya jin daɗin jikin shi kwata-kwata. A shagon zai ya sauka ya zauna, ta gaida shi. Ya amsa ya ce, "Taimakon ki nake nema, ki faɗa mini weakness ɗin ƙawarki mana. I really want to win wannan challenging ɗin." Zai ta ce, "Wani challenging kuma?" Ya ce, "Ke dai ki faɗa mini weakness ɗinta kawai, da abubuwan da take so da abubuwan da ba ta so, da kuma wurin da take aiki da sauran abubuwa." Zai ta ce, "Ba zan yaudari ƙawata ba gaskiya. Abinda kawai zan faɗa maka shine ka nuna mata soyayya, ka kai mata breakfast gado, ka mata girki, ka ririta ta. Na san in ka mata haka duk abin da kake so za ta maka." Ya yi shiru. Zai ta ce, "Lafiya? Tunanin me kake yi?" Ya ce, "Tunani nake yi kawai dai farar ɗaya ta ganni na ririta ta ba za ta yi zargin wani abu ba. Kin santa da shegen wayon tsiya kamar ɓera." Zai ta yi dariya ta ce, "Ka jarraba." Sallama ya mata ya wuce inda ya sallami Ishak ya ce zai koma gida. Yana zuwa gida ya tuɓe ya fito ya fara haɗa abinci, sai zufa yake yi. Albasa ya shige masa ido ya ce, "Duk fa akan a bani haƙƙina nake, gaskiya na fara gajiya."
Yana aiki ya ji shigowar ta, fitowa ta ya je falo ya rungume ta, ta yi saurin matsawa baya ta ce, "Kana dai lafiya? Me kake haka? Wannan sabon salo ne?" Duka duka dai shi ma ina ga a nan zan dakata a cikin wannan labari mai taken Ni'imatullah kashi na 10. Haba dan Allah baby, daga zan yi welcoming ɗinki kawai, welcoming na matata, shikenan na yi laifi? Ta ratsa gefen shi ta wuce. In plan ne, bara in gaya maka ba zai yi aiki ba. To mu je zuwa kashi na 11 wadda tare suke da yardan Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan takaitacce kenan, kuma duka duka nan zan dakata. Me kuke tunani zai faru a gaba? Haka zalika kuma waye zai yi winning na wannan gasan ne kan tsakanin Ni'ima da kuma Aslim Muhammad? To yaushe gaskiya za ta bayyana ya gane cewa Hajiya ba mahaifiyarsa ba ce? Waye zai sanar da shi tunda Fahad ya yi ƙoƙari ya ƙi fahimta? Amsar na littafi na gaba. Mu je kawai don jin yadda za ta kaya.